Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Zamfara, wato ZASEC, bisa jagorancin shugaban zartaswar hukumar, Honorable Bala Aliyu Gusau, na farin cikin sanar da dukkanin jam'iyyu masu rajista, musamman waɗanda suka miƙa takardunsu na neman sha'awar shiga zaɓen ƙananan hukumomi da zai gudana a ranar Asabar 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, da 'yan takara daga jam'iyyu cewa za ta fara sayar da takardun neman tsayawa takara, wato nomination forms, tun daga ranar Juma'a 25 ga watan Oktoba zuwa Juma'a 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 a hedikwatar hukumar ta ZASEC tun daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammacin kowace rana. Takardar neman tsayawa takarar shugaban ƙaramar hukuma 6,500,000, yayin da takardar neman tsayawa mataimakin shugaban ƙaramar hukuma miliyan 3, sai takardar neman tsayawa takarar kansila 1,500,000. Sanarwa daga Kwamar Suleiman Lawali Gusau, ANIPR, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha, wato ZASEC, a madadin sakatare Barista Abbas Mu'alledi.
Ya ciya mata kansiloli ne, wasu ne rayo zaɓe, kuma za ta adda haƙƙin nan.